Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na biyu. Sai Asabe ita kaɗai ce ta fita zakka a cikinsu, san bata da halin kirki, bata da haƙuri, ga ta mafaɗaciya. Sai kuma ɗora ci gaban labarin. San ba su shiri da Nafisa saboda faɗan da Nafisa ke mata. Suna zaune lafiya da mijinta da uwar miji, ba ka taɓa jin kansu. Zaman gwanin ban sha'awa. Shekarunsu 2 da aure ta fara laulayi. Farin ciki a wajensu da ita kanta iya abun ba a cewa komai. Sai dai cikin kusan sam bai bata lafiya ba. Saboda haka aikin gidan duk ya koma kan iya Hafsatu da Hamisu. Bayan watanni da tsakar dare naƙuda mai tsanani ta taso wa Nafisa. "Sannu Nafisa, ko na kira iya ne?" Hamisu ya faɗa cikin wani yanayi na tausayawa. Cikin ƙarfin hali da galabaita ta ce, "A'a mijina, ka yi man addu'a dai." Ganin ciwon sai gaba yake, hakan ya sa Hamisu ya fito cikin tashin hankali ya tashi iya. Ta fito tana faɗin, "Ya aka yi Hamisu? Ko jikin Nafisa ne?" Cikin damuwa kamar ya yi kuka ya ce, "Eh iya." Da sauri ta shige gabansa ta shiga ɗakin. Zuwanta ya yi daidai da faɗowar jaririya wacce take ta tsala kuka. "Alhamdulillah, sannu Nafisa," iya ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar jaririyar. Hamisu yana daga waje sai murmushi yake. Jin kukar jaririyar ya sa shi farin ciki matuƙa. Bayan iya ta gama gyara jaririya, sai ta koma kan Nafisa wacce take ji tamkar ‘yarta, sai sannu take mata. Ita kuma Nafisa sai noƙe kai take tana jin nauyin iya. Sai dai miƙewar da za ta yi zuwa banɗaki ke da wuya jiri ya kwashe ta ta yi ƙasa. Kafin iya ta aje jaririyar ta yo kanta ta faɗi nan take, jini ya dinga zuba tamkar an yanka dabba. Salati iya ta sa tana ihun kiran Hamisu. "Hamisu, maza je ka samo mota mu je asibiti." Faɗowa ya yi ɗakin cikin tashin hankali. Kalmar shahada Nafisa ta dinga maimaitawa, iya na taya ta cikin kuka marar sauti. Tun iya na jin sautin Nafisa tana kalmar shahada har sautin ya ɗauke. Idanuwanta suka kafe a waje ɗaya. "Kullu nafsin za'iqatil maut," iya ta faɗa tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai iko shi yake ɗauke ran bawansa a lokacin da ya ga dama. Nafisa rai baƙon duniya. Zaman dirshan yayi gaban gawar yana kuka kamar mace, sai sambatu yake. Damuwa ahalin suka shiga sosai na rashinta da kuma tausayin jaririyar da aka bari. Iyayen Nafisa sun so karɓe jaririyar amma iya ta ƙi amincewa. Ta ce za ta riƙe ta. Dole suka haƙura ba don sun so ba. Aka ci gaba da shayar da ita da madaran bature. Da ranar suna ta zagayo aka saka mata suna Hafsatu. Innar Nafisa ce ta yi wani tunani da har ya sa ta je ta samu mijinta ta masa maganar. Sosai ya ji daɗin shawaran, ya nemi a kira masa Asabe ƙanwar Nafisa. Bayan ta zo ta zauna gabansu, cikin gyara murya baba ya ce, "Asabe, mun yi wata shawara da mahaifiyarki, wanda dukkanmu mun yi na'am da hakan, shi yasa ma na sa aka kira ki. Asabe, da ke da mu dukkanmu mun yi kukan rashin ‘yar uwarki, da tausayin ‘yar da ta bari. Hakan ya sa muka yanke shawara akan zaki maye gurbin ‘yar uwarki Nafisa." Da sauri Asabe ta ɗago fuska tana kallon iyayen nata cike da firgici. Da rawan murya ta ce, "Ban gane ba baba, kamar yaya na maye gurbinta?" "Eh, za ki auri mijin yayarki, kuma za ki zame wa Hafsatu uwa." Cikin rashin ladabi ta ce, "Tabɗi jam, wannan ba gidajin talaka, wallahi ba zan aure shi ba. Ina da wanda nake so, kuma kun san da hakan." Cikin tsawa ya ce, "Asabe ne kike ɗaga wa murya? Ina magana kina magana, to bari ki ji, ko kina so ko ba kya so sai an yi wannan auren. Idan kin isa ki kashe shi idan an yi auren, ƙarshen ƙiyayya kenan." A fusace ta tashi ta bar ɗakin tana kuka. Cikin ajiyar zuciya inna ta ce, "Malam, ina ga a haƙura da wannan haɗin, ka san halin Asabe, kar ta je ta zubar mana da mutunci a idanun mutanen nan. Ko miye za ta yi ta yi, sai an yi wannan auren, kin ji na faɗa miki." Baba ya faɗa cikin nuna isa da iko. Shikenan Allah ya shige mana gaba. A ɓangaren Hamisu kuwa tun lokacin da aka masa maganar auren Asabe har cikin ransa baya so, saboda sam bata da tarbiyya ko kaɗan, ba halin su ɗaya da Nafisa ba. Sai dai ba zai iya kallon iyayen Nafisa ya ce bai amince ba. Wannan yasa ya amince da maganar auren. Bayan auren, tun satin da Asabe ta tare a gidan tun lokacin ta fara yi musu tijara, gaba ɗaya ta hana su sakewa. Masifar yau daban ta gobe daban. Sam ba ruwanta da Hafsatu tamkar ba 'yar yayarta ba. Iya kaɗai ce take kula da komai na Hafsatu. Wata ranar Asabar Hamisu ya shirya zai tafi wani ɗaurin aure Funtuwa. Har lokacin da ya gama shiri tana kwance tana bacci. Hamisu ya sa hannu yana tashinta. Cikin masifa ta tashi zaune tana faɗin, "Wai miye ne kake tashi na bacci? Ni fa bana son jaraba." Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri, Dama na ga zan yi tafiya ne shi yasa na tashe ki. To ni ina ruwana malam? Ka fa takura ni. Allah ya baki haƙuri. Ina mai neman afuwanki, na tafi. Ka fi ruwa gudu. Asabe ta faɗa tare da komawa kwance don ci gaba da baccin da take. Girgiza kai kawai yayi ya fita ɗakin. Ta raka shi da tsaki. Aikin banza, ai wallahi sai ka yi da na sanin amincewa da kai da aurena. Ba kai ba samun zaman lafiya a gidan nan, matuƙar baka sake ni ba. Zaune yake gaban Iya cikin ladabi ya ce, Iya, za mu tafi Funtuwa ɗaurin auren Kasimu. Kallonsa ta yi cike da tausayi, duk yara mai yayi duhu ta ce, Allah ya tsare hanya Hamisu, Allah ya dawo da ku lafiya. Hafsatu da take rarrafawa ta zo ta haye kafafunsa tana dariya kamar za ta yi magana. Shafa kanta yana murmushi ya ce, ‘Yar gidan Iya, ina rigima? Dariya Iya ta yi ta ce, rigima kam akwai ta, Allah dai ya raya mana ita. Amin, Allah ya yi albarka, zan tafi. Da ƙyar tayar da ya karɓe ta, yana tafiya yana waiwayensu har ya fita ɗakin. Bayan awa 2 da barinsa gidan, Iya ta ɗauki buta ta zaga ban ɗaki. Haka kawai take jin gudawa da faɗuwar gaba. Hafsatu tana kuka Asabe ta fito za ta shige kicin. Hafsatu ta rarrafo ta zo wajenta ta riƙe ƙafafunta. Asabe ta hamɓare ta tare da kai mata duka. ‘Yar banza mai kama da uwarta. Duk ke ce kika janyo man zaman wannan matsiyacin gidan. Da sauri Iya ta fito ko gyara zani ba ta yi ba, saboda kukan Hafsatu da take ji kamar za ta shaƙe. Bayan ta ɗauke ta ta ce, Haba Asabe, wani irin rashin imani ne wannan? Ita wannan mai ta sani, ƙaddara ce ta kawo ki gidan nan ba ita ba. Dan in banda Allah ya yi nasa hukuncin da yanzu uwarta ce ba ke ba. Sannan in banda lalacewar zamani, diyar ‘yar uwarki ai ‘yarki ce. Ko ba kya son Hamisu kya so ‘yar yayarki ai. Kin ga tsohuwa, ki kama mutuncinki tun ban barar miki ba. A zo ana mun tofin alatsi ne na taɓa tsohuwa. Girgiza kai Iya ta yi tana faɗin, Allah ya kyauta, Allah ya shirye ki. Tana gama faɗa ta shige ɗaki tana lallashin Hafsatu da har yanzu bata daina kukan ba. Bayan awa 4 da tafiyan Hamisu, Iya na zaune kan darduma ta idar da sallar la'asar tana lazumi. Ta ji ana kwala sallama. Cikin faɗuwar gaba ta tashi tana tambayar waye. Lokacin da ta ga motar asibiti da jama'an unguwa wasu na kuka, sai hankalinta ya daɗa tashi. Cikin kiɗima ta ce, Lafiya, me ya faru? Iya mun yi rashi, rashi babba kuwa wallahi. Wani dattijo ya faɗa cikin rawar murya sannan ya ci gaba da cewa, ba a zo tare ba an tafi tare, Allahu Akbar, su Hamisu an tafi. A hanyar su ta dawowa babbar mota ta buge motarsu suka faɗi babu wanda ya yi rai, har angon. Ya ƙarasa maganar cikin kuka, Iya ta yanke jiki ta faɗi sume. Asabe kuwa da fitowarta kenan daga banɗaki ta jiyo hayaniya, hakan ya sa ta fito. Fitowanta ya yi daidai da sanda ta ji mummunan labarin. Butar hannunta ta sake, ta ɗora hannunta a ka, komai na jikinta rawa yake. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take faɗa. Haka aka shigo da gawar cikin gida ɗakin Iya. Kulu ɗaya daga cikin maƙotansu Iya ta ɗebo ruwa ta yayyafa wa Iya, ta farfaɗo tana salati. Hawaye masu zafi suna zubo mata a fuska, sai haƙuri ake bata. A masallacin Juma'a aka sallaci gawawwakin. Sosai jama'ar unguwa da gari suka shiga alhinin wannan babban rashi da aka yi. Ba Iya ba, hatta Asabe da take ikirarin ba ta son marigayi, sosai ta shiga tashin hankalin rashin mijinta. Tana jin nadamar abubuwan da ta yi masa na ɓacin rai, yana haƙuri da ita. Bayan sati 2 tana kwance ɗaki, tun rasuwar marigayi ta zama saliha da shiru-shiru, sai yawan tunani, yanzu ma tunanin irin zaman su take. Cikin zubar da hawaye ta ce, Hamisu, ina ma mutum na da sanin abin da zai faru, da ban ma rashin biyayya ba, da ban ƙuntata ma ba, da na maka biyayya, yanzu ina zan je da haƙƙinka, ka yafe mun, na yi nadama Hamisu. Ta fashe da kuka har da shashsheƙa. Iya da take lallashin Hafsatu da take fitina, ta jiyo kukan Asabe. Girgiza kai ta yi a ranta tana faɗin, wannan shi ake kira da ihu bayan hari. Baki damu da shi yana raye ba sai bayan baransa. Kaɗa kai kawai ta yi, ta shiga ɗaki tana jin wani irin ɗaci a ranta. Bayan wata 2, magagin mutuwan duk ya fita kanta. Dama an ce mai hali baya fasa halinsa. Rashin mutunci ya dawo sabo, tsana da hantara babu irin wanda bata wa Hafsatu. Tamkar ba su haɗa jini da ita ba, hatta Iya bata ragawa. Da abun ya ishi Iya, ranar Asabar ta shirya da sassafe ta goye Hafsatu a baya, ta sa mayafi ta rufu, ƙofa ta kulle. Asabe da ke zaune bakin ƙofar tana tsefan kai Iya ta ce, Asabe ki kula da gidan ni zan fita unguwa. Ko daga kai bata yi ta kalli Iya ba, bare har ta amsa mata. Kaɗa kai Iya ta yi, cike da takaici ta bar gidan. Kai tsaye gidansu Asabe ta nufa da ƙafa, kasancewar basu da wani nisa. Da sallama ta shiga gidan. Daga uwar ɗaka Inna ta amsa sallama, ta fito tana ɗaura kallabi, cikin faɗaɗa fara'a ta ce, A, Iya ke ce tafe? Maraba shigo kin tsaya kamar baƙuwa.
Wallahi kuwa baƙin safe, haba ba komai ai duk gida ne. Ta faɗa tana shiga ɗaki. Ita ma iya shiga ta yi. Suka gaisa cikin girmama juna har suka ɗan taɓa firan marigayi. Miƙewa inna ta yi tana faɗin, bari na kawo maki abun sha. A'a wallahi ki bari, na gode sosai. Sai da na karya na fito. Haba iya, kya zo gidan nan ba kya ci komai ba? Ba komai, ai ba baƙuwa ba ce ni. Ina dai son ganin malam, Allah ya sa dai bai fita ba. Cikin faɗuwar gaba inna ta ce, bai fita ba. Bari na je na faɗa masa. Jim kaɗan ta dawo tana faɗin, ya ce yana zuwa. Ta karɓi Hafsatu tana mata wasa. Tana jin son ta sosai a ranta. Sak ‘yarta Nafisa, ba inda yarinyar ta bar mahaifiyarta. Baban su Asabe ya shigo suka gaisa cikin mutuntawa. Hafsatu na ganinsa ta dawo wajensa tana dariya. Inna ta ce, ka ji ni da yarinya da iya yi. Daga ganin miji sai ki guje ni? Cikin dariya ya ce, da alama ƙwacen miji za ta miki. Haba, wace ita? Ai ba za ta iya ba. Banda cika baki fa, cewar iya tana murmushi. Daga bisani ta gyara zama haɗi da gyaran murya ta ce, da farko dai ina mai baku haƙuri akan abin da na zo maku da shi. Ina kuma fatan za ku fahimce ni. Kar ki damu iya, duk abin da kika zo da shi, insha Allah za mu yi maki kyakkyawan fahimta. To malam, dama akan maganar Asabe ne. Gaskiyar magana tun ranar da aka kawo mana Asabe cikin tashin hankali muke. Mijinta bata taɓa yi masa biyayya ba har ya koma ga mahaliccinsa. Bayan rayuwarsa ma bata bar mu mun huta ba. Wannan dalilin ne yasa na ga gara ta dawo gida gabanku ta ƙarasa ta kabarta. Amma fa ku yi haƙuri. Kusan a tare inna da malam suka furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɓacin rai malam ya ce, ki yi haƙuri iya, wallahi san bamu da labarin ta'asar da take. Har murna muke ta kwantar da hankali kun zauna lafiya, ashe sam lamarin ba haka yake ba. Ba komai kanta tawa, wallahi bata cuce mu ba, kanta ta cuta. In dai wannan duniyar ce, wanda bai zo ba ma jiransa take, bare wanda yake cikinta. A'a malam, kar ka mata baki, haƙuri za a yi ana addu'a, sai kaga Allah ya shirya, cewar iya. Inna ɓacin rai da kunyar iya ya sa ta kasa cewa uffan. Wannan shine dalilin rabuwar su inna da Asabe. Inna ta ci gaba da rayuwa ita kaɗai sai marainiyarta. Abokan Hamisu da maƙotan kirki suna taimaka mata matuƙa, ba su rasa ci ko sutura ba, duk da hakan tana sana'arta cikin gida irin na gargajiya. Bayan wasu shekaru, Asabe ta yi aure da Kasim wanda shi ma a unguwar yake, sai dai yana can ƙasansu da ɗan nisa, sai dai ko wata ba su haura ba, matsaloli suka fara kunno kai, ko yaushe cikin faɗa da zargin juna, san ba su da haƙuri da junansu. Hafsatu ta fara zuwa makarantar boko, wanda wani maƙocinsu ne ya saka ta makarantar gwamnati, tana haɗawa da na Islamiyya da take unguwarsu. Sai dai har lokacin sam Asabe ba ta son ta. Haka za ta sa ta zo ta yi ta bata aiki mai wahala wanda ya fi ƙarfinta. Ba ta taɓa ƙin yi ko nuna gazawa ba, har zuwa wannan lokacin da take da shekara 15. Ta yi saukar Alƙur'ani mai girma, har ta fara hadda da karatun wasu littattafai. Saura shekara 2 ta gama sakandire. Sallamar da yaro ke ta kwalawa ce ya dawo da iya daga dogon tunanin da ta faɗa. Cikin ajiyar zuciya ta amsa masa sallama tana faɗin, Hamza me kake so? Iya daddawa za a bani ta ₦50. Karɓar kuɗin ta yi ta bashi daddawa, ta ci gaba da gyaran kalwa. Sanda mai adaidaita ya ajiye ta ƙofar gidan Inna Asabe, gabanta ya tsananta faɗuwa. Ta rasa me yasa yau gabanta ke faɗuwa tun daga sanda Inna Asabe ta ce ta zo. Haka ta sallami mai adaidaita ta ɗaga ƙafa cikin ƙarfin hali ta shiga gidan. Iris ya rage ta yi karo da shi. Da sauri ta yi baya, cikin washe baki ya ce, a gimbiyar mata sai yanzu kika ƙaraso? Tun ɗazun fa nake jiranki. Harara ta ɓalla masa haɗi da yin tsaki, ta shige cikin gidan. Ta bar shi tsaye yana ƙwafa. Lallai ma yarinyar nan ta raina ni. Dan ubanta da ba dan Allah da ya samun son ta ba, ta ma isa ko ta kalle ni bare har ta mun tsaki. Ƙofa ya sake yi karo na biyu ya ƙarasa fita gidan. A ranta a ɓace ta ƙarasa ɗakin Inna Asabe. Duniya idan akwai abin da ta tsana, bai wuce ɗan yayan mijin Inna Asabe ba, saboda sam bashi da tarbiyya, ɗan shaye-shaye ne. Gashi yana matsa mata a dole sai ta so shi. Sai ka ce so ana dole? Zaune ta samu su Inna Asabe da yaranta tsakiyar falon. Suna shan rake. Duk falon yayi kaca-kaca. Cikin ladabi ta ce, Inna ina wuni, da ban wuni ba kya ganni? Dan kin raina ni, tun yaushe na aika a kira ki, shine sai yanzu kika ga damar zuwa. Gyara zama ta yi kan yagagar ledar falon kafin ta ce, ki yi haƙuri, sanda ya je lokacin zan shiga wanka. Yar inna yar shekara 13 Nabila ta kwashe da dariya. Jibe ki, yanzu nan kin yi wanka? Sai wari kike. Kin ga yadda wannan kwalliyar ta mayar da ke kuwa? Dukansu suka kwashe da dariya. Idan aka cire Fahadu wanda yake bin Nabila da idanunsa suka ciko da hawaye. San baya jin daɗin abin da mahaifiyarsa da ‘'yan uwansa suke wa yayarsu. Shiru Hafsatu ta yi tana jin wani ɗaci a ranta. Maganar inna ta tsinkayo tana faɗin, ki tashi ki je ga wanke-wanke can ki yi mun da sharan gida. Idan kin ƙarasa sai ki ɗora girkin dare.
To mama, waye zai gyaran ɗakin? Cewar Nabila tana yatsa na fiska. Ita mana, yawwa, dama ina so mu yi magana akan Sagir. Ya faɗa man duk irin tijarar da kike masa. To bari ki ji, ko kina so ko ba kya so, aurenki da Sagir kamar an yi an gama ne. Gara ma ki sanya wa ranki son sa. Kamar yadda ubanki ya silar da aka wargaza mun rayuwa, har zuwa yau duk halin da nake ciki shine sila. Tabbas duk sai na fanshi bakin cikin da ya kunsa mun a kanki. Kuma kina zuwa gida ki faɗa wa tsohuwar kakarki maganar Sagir. Kika kuskura kika nuna mata ba kya son sa, wallahi za ki sha mamaki na. Kin dai san halina, maza tashi ki yi abin da na saki. Da sauri ta tashi ta bar ɗakin tana aiki tana kukan zuci. Haƙiƙa ko a littafi ko fim bata taɓa cin karo da irin hali na ƙanwar mahaifiyarta ba. Kamar ba su haɗa komai da ita ba. Haƙiƙa sai yau ta sake tabbatarwa da Inna Asabe ba ta son ta, ta tsane ta, tunda har ta zaɓi ta jefa rayuwarta gidan ɗan giya saboda wani dalili nata marar tushe. Riƙe kanta ta yi tare da jingina bayanta da kusurwar madafi, tana tunanin me ya kamata ta yi, ta bijirewa ƙanwar mahaifiyarta, ko ta yi mata biyayya ta auri ɗan giya. Cikin rashin mafita ta ci gaba da aiki har aka yi kiran magariba, ta je ta yi sallah kafin daga bisani ta dawo ta ci gaba da aikinta. Sai bayan isha ta kammala komai, cike da gajiya ta kalli Inna Asabe da ke cin tuwo, yaranta na gefe suna cin nasu. Inna, zan tafi, sauka lafiya, ta faɗa tana galla mata harara. Fahad ya ce, yaya ke ba za ki ci abincin ba ne? Kafin Hafsatu ta bashi amsa, Inna ta yi karab ta buge masa baki tana faɗa, Fahad, zan ci ubanka fa, ba na son wannan iya yin naka fa, wallahi zan saba ma. Gefe ya koma yana tunzura baki kamar zai yi kuka. Nabila ta ce, dama ai kuna kama, shi yasa kusan halin ku ɗaya da ita, komai sai an sa munafurci. Hafsatu da take tsaye idanunta sun ciko da hawaye, sam ba ta son abin da zai taɓa Fahad, tana son sa, ba ta son abin da ya ɓata masa rai saboda yaron yana son ta. Cikin sanyin jiki ta ce, ku yi haƙuri don Allah inna, zan tafi, ba na son munafurci. Ai na ce sauka lafiya ko? Kuma kar ki manta da magana ta, gobe Sagir zai fara zuwa zance, saura ki kuskurewa magana ta ki ga abin da zai biyo baya. To, kawai ta ce, ta bar gidan zuciyarta cike da kunci, ga tarin gajiya, uwa uba yunwa. A ƙasa ta koma gida, wannan yasa ta isa a galabaice. Iya da take zaune tsakar gida ta zuba wa ƙofar shigowa ido, ta buga uban tagumi, tana ganin shigowar Hafsatu da sallama, ta yi ajiyar zuciya tare da amsa mata sallama tana faɗin, Hafsatu, sannu, wallahi duk na damu, har fatara ta yi. Gaskiya na gaji da wannan lamari na ƙanwar uwar taki, dole ne na ɗauki mataki. Cikin murmushi ta ce, kai iya, ba gani na dawo ba, yanzu dai yunwa nake ji, ina abinci na? Jeki yana ɗaki, ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Dukkansu ɗakin suka shiga, iya ta zauna kan gado tana kallon Hafsatu, yanda take cin abincin hannu baka hannu akushi. Duk sai tausayinta ya cika zuciyarta. Hafsatu sam bata kula ba, tana gamawa ta fito ta wanke hannu, ta sha ruwa, sannan ta ɗauko boket ta ɗibi ruwan jarka, ta je ta yi wanka. Bayan ta fito ta ɗauro alwala, ta shiga ɗaki, sallah ta yi haɗi da yin shafa'i da wuturi. Tana zaune kan darduma tana lazimi, ta tsinkayo muryar iya tana faɗa, gaskiya Hafsatu ba zan sake barin ki zuwa wajen Asabe ba, tunda mugunta ne kawai a zuciyarta, san babu ɗigon zumunci a zuciyarta. Duk uban wahalar da kike mata, wannan abinci ba za ta iya baki ba. Ni fa ina ƙyale ta ne kawai saboda tana kanwar mahaifiyarki, amma tunda bata da imani da zumunci ba za ki sake zuwa ki mata bauta ba. Idan kuma ta ce za ta mun tijara, zan faɗa wa kakanki, tunda ubanta ne, na san dole za ta ji maganarsa. Hawaye masu zafi suka zubo mata a fuska. Cikin hikima ta share hawaye kafin ta ce, ba komai iya, ni duk abin da nake mata ina yi ne saboda ina kallon ta tamkar ummata da ban sani ba. Kin ga cikin ‘yan uwan ummata, ita kaɗai ce take garin nan. Kar ki damu kin ji iyata. Ta ƙarasa maganar tana mai tasowa ta kwanta jikin iya, tana jin kewar iyayenta. Iya ta dinga shafa kanta, zuciyarta na mata zafi. Kwanciya suka yi tana bayan iya, kamar yadda suka saba bacci suka yi addu'a. Washe gari da yamma ta dawo daga Islamiyya, tana shigowa gida ana yin kiran sallar magariba. Littattafanta kawai ta ajiye ta ɗauki buta ta zaga banɗaki, ta yi tsarki, kafin daga bisani ta fito ta ɗauro alwala. Kan tabarmar da iya ta shimfiɗa musu gefen ɗaki ta hau, ta tsaya kusa da iya suka bi jam'in masallacin unguwar. Bayan sun idar ta gaida iya, iya ta amsa tana faɗin, yau kin ɗan makara, baki dawo kamar yadda kika saba ba. Gyara zamanta ta yi kafin ta ce, mun biya ta gidan ya Sayid ne, maman shi ta rasu, shine aka yi gayya tare da malamai muka je ta'aziyya. Cikin jimami iya ta ce, Allah sarki, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Amin iyata, yau me kika dafa? Kin ganki, mijinki duk da kika aura ya shiga uku, buhunsa ba zai yi sati ba. Cikin shagwaba ta ce, kai iya, ni ai wallahi kin san ban da ci, Ko yanzu ai na yi ƙoƙari. Tun fa 12 ban sake cin komai ba, kuma ma ko na ci ai a gunki ne gado, ke da kike ci duk bayan awa ɗaya? Dundu ta kai mata tana faɗin, ja'ira, abin naki har da sharri ko? Yana madafi, yau tuwon shinkafa na mana miyar taushe. Da murna ta je madafi ta ɗauko abincinta ta zauna kusa da iya da take wazifa. Tana lomar ƙarshe yaro ya shigo gidan yana sallama. Amsa masa ta yi bayan ta haɗiye lomar tana faɗin, yaya dai Yasir? Kash, saboda ƙarancin lokaci, duka-duka a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Kuma huta lafiya.